3, 2, 1, start. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa a sabon ɗauka namu na biyu akan yadda za ka buɗe YouTube. Mai koyarwa Ismail Sani, kuna tare da channel ɗin Arewa Enterprises. Wannan ɗauka yana nuna bayani ne akan kafin mu fara buɗe YouTube channel, yana da kyau mu san menene YouTube, don me za ka yi YouTube. Kafin mu fara dai, akwai abin da ake fara lura da shi a farko. Me yasa mutum ke son ya buɗe YouTube? Domin ya bayyana kanshi, rarraba abubuwan da yake so, bayyana kanshi. Kamar misali yana da kamfani, sai ya bayyana kanshi cewa gashi yana da abu a pejin shi, sai kuma rarraba abin da yake so, abubuwan da yake sawa. Akwai rarraba ilimi, in ya danganta kana koyarwa ne ko karatu, shi ma ɗin za a ƙar da kai. Abubuwan da ake fara lura da shi, wasu suna fara tunanin kuɗi ne, suna fara samun tunanin za su fara samun kuɗi, ba su fara tunanin menene matakin shi ba, menene tips shi ba. To sai gina file naka na kan YouTube, suka sama nasarar ma ka buɗe page naka, channel kenan, shine don bayyana sirri. A kamar misali, akwai abubuwan da misali bai kamata a ce wani ko yana kunya ce tambayi wani abu, to zai iya ya zo ya bayyana maka sirrin shi don ka taimaka ma mutum, ko kuma ka bayyana sirri akan ma abin da mutum yake jin kunyan zai tambaya, za ka iya domin inganta kasuwancinka. Kana so misali kai dan kasuwa ne, kana siyar da abubuwa, za ka iya ka dinga ɗaukan bidiyon abubuwan naka kana talla kan YouTube, kasuwancin ka ya shiga, sannan kuma ma YouTube su biya ka. Sai alama na samun kuɗi wanda mutane shi suka fi so. Shi ne wannan bayani ne na farko. Sai idan kana so ka samu kuɗi a YouTube, ka fara tunanin menene YouTube din naka zai zama in kana so ka fara samun kuɗi a YouTube. Abu na farko da zaka duba, domin wasu sukan tunanin samun kuɗin ne ake fara yi, ba za su iya jura ba. So abu na farko da ake duba, zai yi aiki sosai, za ka iya jura shi, channel din zai, za ka iya mishi aiki, za ka iya juran shi karke ta mishi aiki, wanda za ka riga amfani da datan ka kana uploading kafin ka fara samun kuɗi, ko kuwa in ba za ka iya jura, za ka ga da farko wasu sun iya fara, wasu sun iya tsayawa. Wanda in mutum ya daure ya ci gaba, zai iya samun Hausa, to zai iya samun albarkan abin. To sai na biyu, kana da abubuwan da zaka dinga sawa tabbacin naka ne, domin YouTube ba sa so ana sa kayan mutane. YouTube ba sa so ana sa kayan mutane. In so samu ne, kai sabon ɗaukan ka, sabon editing, kana editing, baka editing, sabon ɗauka, sabon ɗaurawa. Tabbacin kuma naka ne, domin za ka yi ka zo ka sa kayayyakin mutane, sai ka yi rashin abin da suke so. Suna neman 1000 subscribers ne, 4000 watch hour. To za ka iya ka tara wa'annan abun, ya kasance bidiyon ka ba naka bane, za su maka reuse content, ba su yi approving ɗinka ba, ka samu kuɗi. Amma dai ga kana kan YouTube kana uploading. Sai kuma tabbacin baka ba wasu sun saka a YouTube ɗin ba, domin za ka ga wani na da bidiyo, kafin ya fara YouTube ya babban mutane sun ɗaura, sannan in ya zo ya ce in yana so ya fara YouTube, sai ya tunanin cewan yana son shi ma ya ɗora a YouTube ɗin. To wannan wanda ka ba mutane suka ɗora, baka da daman da zaka iya ƙara ɗora shi, in ba baka da dama kai, sai dai sababbin ɗaukan ka da kake ɗauka shine zaka iya ɗaurawa. Sai abubuwa masu kyau a kasuwancinka kan fejinka na YouTube, don ka taimaka ma adadin mutane masu binka, don malamai, domin in kana koyar da wasu abun ma, za ka ga malamai suna dinga ƙaruwa yadda su koyar da ɗalibai. Su ma ɗaliban ga nan, don ɗalibai, akwai ɗalibai za su iya shiga su ma ɗin, sai su riƙa ƙarin ilimi su ma ɗin. Sai kuma don ka samu kuɗi, wanda kowa shi ya fi so ya farji, Ban fara samun kuɗi a farko ba saboda yanayin kafin a fara samun kuɗin akwai wasu matakai da zaka iya haƙuri kafin samun kuɗin. Wasu ko kuɗin suke fara kawowa a sama, inda zaka bi ka ce zaka buɗe pejin ka don wa'ancin matakan, sannan ka zo ka ce din samun kuɗi, ko kuma ka ce din samun kuɗi a ƙasa, zaka fi jin daɗin aikin. Amma in ka zo din samun kuɗin ne, sauran matakan zaka ga suna dabarta maka tunani, ko ka fara aikin ka kasa. Samun kuɗi a YouTube gaskiya ne. YouTube don ka samu kuɗi, YouTube suna kamar yadda na gaya yanzu, ba daga buɗe YouTube ɗin kamar ne aka fara samun kuɗi. Sai ka tara musu watch hour 4000, subscribers 1000. To in ka tara musu ina abin shine aka zai under review, wanda su duba channel ɗinka, kayayyakin ka ne, aiki mai kyau ka yi, babu robot subscribers waye. In suka duba wannan abun baka da matsala, za su yi maka approving din channel ɗinka. Daga nan za ka iya samun kuɗi. Sai ta yaya kake kasuwancinka a YouTube ko za ka yi shine, misali in ka zo kasuwancinka, akwai matakai da ake bi na kamar search engine optimization, yanayin yadda za ka riƙa zuwa a Google search engine, shine SEO, wanda zan iya bayanin shi. Social media kamar yadda za ka riƙa yin share kayayyakinka a social media, Facebook, su Twitter, su WhatsApp, su waye, shine social media. Yana da kyau duk a ce kana da wannan pejin in kana zaman kamfanin ka na wanda duk in ka sa za ka riƙa yin musu share a nan gurin wanda naka ne. Yana da amfani sosai. Sai subscribers ɗinka, yana da kyau ka jawo subscribers a kowane irin bidiyo. Ko da kana da subscribers ba adadi ne, still cigaba tallar subscribers, suna da amfani. Sai leverage on group, shine yanayin ƙarfin zan bayanin shi, yanayin ƙarfin share ɗinka a group. Kamar misali in a WhatsApp ne, za ka iya ka buɗe group na sunan kamfaninka, wanda duk wanda in yana so za ka iya sashi. In kuma wannan zai iya baka aiki kamar Facebook ne, in ma duk za su baka aiki za ka iya ƙyale su, amma dai in so samu ne shine ke za ka saba ta yadda kake kasuwancinka. Sai ka tsara, sannan ka koyi yadda za ka samu waɗannan nasarar. Samun nasarar buɗe shafin na YouTube channel kenan, page. Samun nasarar kamar buɗe pejin shi ma wani jin daɗi ne zaman kanshi. Bayan wa'annan akwai tsare-tsare da za a iya da za ka so ya zama, shine tsara yadda zai kasance. Akwai abubuwan da za ka tsatsara a about ɗinka da komi da kuma yadda zai kasance. Yadda zai kasance kenan, wani irin bidiyo za ka riƙa ɗaura mishi, za ka jura sa irin bidiyon ya ƙunshe ɗaya ne, in bai ƙunshe ɗaya ba ne, to ya za a yi ka riƙa yin aikinka yadda zai kasance. Sannan wasu irin mutane za ka taimaka gashi, wasu irin mutane za ka taimaka a YouTube. Za ka yi tunanin wasu mutane za ka taimaka, ko da ba don kuɗi ba, wasu mutane ne su iya karuwa da bidiyoyinka. Sannan kuma in ma don kuɗin ne, wasu irin mutane ne za ka jawo. Za ka yi tunani, domin kafin ka fara YouTube sai ka fara tunanin abin da za ka yi mutane na so. Ko da mutane na so, ku nawa ne? Akwai competition, ku nawa ne masu yin irin abun? Za ka ga in an fi ƙarfin ka, domin za ka iya zuwa da sabon channel, wasu suna da channel manya, kai kuma ka zo da irin abin da masu manyan channel suke so. Dole sai ka yi haƙuri cewan ba za ka zama irinsu ba. Sannan kuma bidiyon ka ba zai motsi irinsu ba, saboda nasu sai yayi motsi kafin naka yi. Naka ƙaramin channel ne, nasu babban channel. Yanayin wanda suke bin shafin ka, misali a ce mutane 30,000 na bin wancan, kai naka 1,000 na biyu, bayan da za a iya a ci naka ya kai mai irin wancan. Kamar ko da talla ne, ads, kuɗin da akwai ta ƙananan talla da ake ba da, akwai manyan talla. To kafin ma ka fara samun manyan talla, sai ka fara samun mutane da viewers kenan. Viewers ba yanzu barkar ba zan ruɗa ku da viewers ba, saboda yana da amfani, saboda da shi in yana yawa shine tallan ka yake akan baka manyan talla. Domin zaka ga kana da monetization, amma in baka da viewers, zaka ga baka samun kuɗi sosai. Suka ce YouTube ba samun kuɗi komai. To haƙuri zaka yi. In kai haƙuri, yanayin mutane da kake zuwa da su suna yawa, YouTube suna la'akari, suna tantance ka, suna ƙara baka manyan talla ne. Manyan talla na shiga, su kuma ƙananun suna zuwa akan wanda bai samu viewers da yawa.
To shine amfanin manyan da ƙaramin tallan da za a biya mai minti 3, kai ma da naka minti 3 nan, mai babban channel minti 3 da bambanci. Za ka yi daga time ɗin nan. Sannan kuma ma akwai ads da ke yawo a ƙasan bidiyo, shi ma ɗin duk irin shi ne. Haka shine sai ka tsaya ka yi la'akari da masu binka. Sannan ko da a ce bakwai abubuwan bidiyon da kake son sawa, akwai irin su da yawa a YouTube. Ko da ba wai masu irin channel, akwai masu irin bidiyon da kake so ka sa, ko kuwa wasu bidiyo mutane suka fi so wanda babu shi a YouTube. Duk tunani ne. In kaga zaka iya managing content din, sai ka fara yin shi. In kaga zaka iya, shawara ne kawai da yanda kake so duk zaka iya yi, amma dai irin matakan da ake bi ne wa'annan. Sai ka kasance ka san wa'annan abubuwan za su taimaka maka gurin kasuwancinka a YouTube. Google Suggestion. Google Suggestion, akwai wasu ɗan matakai da akan ɗan biya a ɗan sassa ƙananan tag da waye a cikin YouTube din. Duk zan nuna yana taimaka gurin Google Suggestion. Amma asalin abin da ake so, title din bidiyon ka ya kasance mai ma'ana ne, ko kuma mai ma'ana, ko da ya kasance akwai wasu wanda aka yi searching wanda ba kai ba, za ka iya zuwa a suggestion, saboda kila sai Google Suggestion yanayin searching din da mutum zai zo ya yi, da yanayin mutum searching din da zai yi, da yanayin ansan da za su bashi, sai ka yi tunanin mutane suka zo searching me suka fi yawan sa. Wato in ka zo game da abin da kake yi, sai kai ma ka yi tunani irin nasu. Ba wai tunani ɗaya ba, ka yi tunani da yawa ne. To sai ka ba da ma'anan shi a garaje. Wannan yana da kyau ne kai ka bi YouTube ɗin ka ɗan sani kafin nan. Kuma ni ne zan iya muku bayani duka, amma yanzu kamar wannan Google Suggestion haka yake ne, da kuma YouTube trend, yanayin tashin shi, analytics, lissafi, duk za mu zo a cikin bidiyon, duk za ku raka ganin shi one by one, ana yi ana muku bayanin shi insha Allah. Sai hanyoyin samun kuɗi a online ta hanyar monetization. Ana akwai Google AdSense, shine suke kiran shi blog website, wanda insha Allah na sa shi a channel din nawa na Saraki TV. Duk wanda yake so zai riƙa shiga, zai ga yadda zai samu kuɗi a website blog shine. Sai wannan shine ɗauka na biyu, yanayin yadda zaka sama kuɗi a YouTube. Shine bidiyon zai riƙa zuwa muku a Arewa Enterprises, sannan still ma za ku iya samun shi a Saraki TV. Sai AdMob. AdMob mobile app ne, talla ne da yake yau a mobile app, wanda insha Allah ɗauka na gaba in na gama wannan series kamar yadda na gama na blog, za ka iya samun shi a Saraki TV. Yanzu ina ɗauka akan na YouTube Partner Program, YouTube YPP kenan. Sai insha Allah in mun gama wannan, zan nuna yadda a samu kuɗi a mobile application. Wayannan su ne bayanai da ya kamata mutane su lura, su mai da hankali, su tantance kafin su fara YouTube. Kada wai wani ya zo ya bayi shawara ana samun kuɗi, ana samun kuɗi, ko da kana abu ka zo ka fara YouTube din ka samu kuɗi, ko kuma ana samun kuɗi a YouTube, kai kana ta wasa da bidiyon ka ko abu. Kafin duk wayannan wai ka fara samun kuɗi a YouTube din, sai ka fara tunanin menene fa'idan shi, menene YouTube, wasu tsari ne YouTube suke da shi, wani dokokin su kenan. Yana da kyau ka bi dokokin su. Akwai bidiyoyin da ba a sawa a YouTube, ba sa son sex content, ba sa son reuse content. Sex content shi gaba ki ɗaya community guideline za su iya su blocking ɗinka. Sai wasu abubuwa da bai dace ba, ko misali ka ɗauko na wani party ko crisis ka zo ka sa a YouTube, duk community guideline za su iya maka strike. Akwai community guideline wanda ban rubuta shi a nan ba, wani in mun zo a YouTube din zan nuna muku. Akwai kuma normal wannan normal strike abu wanda mutum ya zo ka samu shi kaya ba ma a cika yi ba, zai iya maka take down, ya soke maka bidiyo, sannan kuma su baka suspension hutu. To su wannan na mutum ne, amma dai community guideline abubuwan da ba sa so kamar sex content din, crisis da waye, ba sa son abu na da bai dace ba, ko yara ba su kalla, ai su kalla abin da yara bai dace su kalla, ko kuma na wani hayaniya wanda da gaske ne, irin su karan bindiga, su rigima, ba sa so. Akwai inda suke shiga a yi rijista da license su.
Sai sauran kana so ka riƙa sa irin wa'annan, domin kar ka ga wai wasu channel suna sa irin su TBC waye, ka ce kai ma za ka zo kai operate ka sa, baka san me ke faruwa ba. Akwai tsarukan su, in ba ka su iya soke maka bidiyo. Za ka iya kai nisa a YouTube kana tafiya da wa'annan abubuwan. In kana sa abubuwan da bai dace ba, under review ma za su iya yin approving ɗinka in ka sa under review. Wannan kenan. Sai mene kuwa? Akwai abubuwa da YouTube wanda in so samu ne, bayan wannan bayanan, in kana da wani tambaya za ka iya kai dropping comment a kasan bidiyo na, ko ka tura ma email ina Ismail Sani 51. Insha Allah zan da maka da reply cewa ga abin da kake so ko kuma ga menene amfanin kaza. Amma duk da haka, bayan haka, yana da kyau ko da wani na kusa da kai ko wanda zai koya maka YouTube din, ko kuma ni da nake koya maka, ka tambaya shawara ko dai wani abu. Amma dai insha Allah ni dai a tunanina, tunda dai wani abun zuwan ma mutane yake, a tunanina shine abin da mutane za su fara wanda ya fi muhimmanci kafin su fara YouTube. Tunda in ka zo ka ce za ka fara YouTube din kuɗi ne, za ka ga ka fara, ka zo daga zafin ka ka fara sa bidiyo bidiyo, za ka ga kai ne kake kashe kuɗi kake sawa, kana kashe kuɗi kana sawa, sai ka ga to ba za ka iya haƙurin cewa kuɗin nan fa da kake so ka samu a YouTube ya ƙi zuwa, kuma kai kashewa kake, bayan baka bi sauran matakan da ya dace ba, baka sa ma ranka abin da ya dace ba. Kai kawai ka zo kuɗin ne kai a rana ɗaya, ba zai yiwu ba. Dole sai ka yi haƙuri. Sai za ka kamar yadda na ga ba sa san abubuwan da akwai abubuwan da ba sa so da suke kullum mutane. Za ka iya kai aikin ka mai kyau, kana aiki mai kyau, sai daga ƙarshe ka zo ka ce ai mutane ba sa bi ko menene. Kar ka damu, ci gaba da aikin ka. Za ka iya ka zo ka ce za ka ɗauko abu wanda zai boosting channel naka, shi ma ba zai yiwu ba. In ka sa shi, za su iya su kulle maka channel ɗinka. In suka kulle channel ɗin nan, duk wannan wahalar da kai na farko ya ɓaci, sai ka dawo baya. To shi yasa mutane in za su fara YouTube, ina mai ba su shawarar da sai sun yi haƙuri, sai sun yi haƙuri. Sannan bayan wayannan akwai wasu 'yan dabaru da akan ɗanyi wanda insha Allah an muka fara ɗaukan zan nuna da yanayin dabarun da za ka yi ka jawo mutane subscribers da waye. Bayan wannan ma akwai wasu dabarun ma da ana yi shi ma ana dan samun subscribers, amma duk ba wannan ba. Aiki mai kyau shine YouTube, aiki mai kyau. Kar ka zo ka fara ka ce kaga ba a gani, ba a gani, domin za ka ga kana ta haƙuri, kana ta haƙuri, ko kuma kana son views, amma kuma watch hour din da ake nema ba mutane ba su mai da hankali suna kallon shi, wasu download suke yi. To sai ka yi haƙuri, a hankali za ka yi reaching. In ka san ba za ka yi haƙuri a YouTube ba, gaskiya shawara kar ma ka fara. So wannan shine ɗauka na biyu kafin mu fara YouTube, abubuwan da mutum ya kamata ya sani. Inda mai tambaya kamar shine ne ya ce ya yi min email a email ina ismailsani51@gmail.com, ko ka shiga kai mun comment a ƙasan bidiyo na, insha Allah zan ba da ansa. Na gode da kuka kalla, sai mun haɗu insha Allah a bidiyo na gaba yadda za a buɗe YouTube. Ni ne naku insha Allah, ai ni ne naku insha Allah Ismail Sani. Sai mu haɗu a wani ɗauka nan na gaba insha Allah.